Allah kuma sun iya kallonsa. To abin da ake nema ga mai sallah shine kushu'i, ya nufi Ubangiji. Malam Ibrahim, bai ka ji in gaya maka wani abu na sallah. Sallah, Ubangiji yayin da aka yi jam'i, aka jeru, ga liman ga mamu, sai Allah ya turo mala'ika ya ce, "Ka je ka duba mun zuciyar limamin nan, kaga ya nufe ni." Sai aka je aka duba zuciyar liman din, aka ga ba abin da liman yake tunani face me zai kai gida, nawa ce aljihunsa, ɗansa ba shi da lafiya, matarsa, tunanin nuka, ma'ana ba Allah ne a cikin zuciya ba. Sai Allah ya ce, "To ƙyale shi, a duba sahun farko." A caje sahun farko kaf, nan ma a gaba wanda ya nufi Allah, kowa tunaninsa kawai yake, sallar kawai ake. Allah ya ƙara cewa a duba na baya kaf, in kun kai mutum 1000, sai Allah ya ce a duba zuciyar kowa a cikin ku. Sai aka ga zuciyar kowa ba wanda ta nufi Allah a ciki. Sai Allah ya kalli mala'ikan ya ce, "Ya mala'ika, to wai tsaye wannan da suka tsaya dan me suka tsaya ne?" Allah, sun tsaya ne saboda bautarka, kuma sun tsaya ne don aikata umarnin masoyinka manzon Allah. Sai Allah ya ce, "To ka ce musu na karɓi sallar su gaba ɗaya dalilin tsayuwarsu." Tsayuwar kawai da suka yi, an karɓi sallar dalili, saboda ba wanda ya nufi Allah a ciki. To da za a samu mutum ɗaya wanda ya nufi Allah a wannan gurin, Allah zai ce, "To na karɓi sallar dalilinsa gaba ɗaya." Shi yasa na baka satar amsa: in kana so Allah ya karɓi addu'a ka, kana neman wata buƙata ran Juma'a, in ka je sallar Juma'a ka ce, "Allah, ina tawassuli da bayinka da suka tsaya a nan suka yi bautarka, Allah, dan wanda ka karɓi sallarsa a cikin mu, Allah ka biya mun buƙata ta." Ka gani? Ka samu wata buƙatar ka ta kusa, ka gwada wannan addu'a ka gani, Allah zai amsa, saboda tsarkin ruhin wanda ya nufi Allah in yana sallah. Akwai wani zamani wani bawan Allah ake so za a yi mai aiki, za a yi mai aiki a kafarsa. To sai aka rasa ko yaya aka taba jikinsa, duk baccin da yake kana taba jikinsa sai ya ji. Sai aka tambayi matarsa aka ce, "Yaushe ne lokacin da ya kamata a yi mai wannan aikin?"